نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Naba. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 16. Bayani game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su akan bayi. Ambaton waɗannan ni'imomi zaburarwa ne ga bayi da su tashi su riƙe Allah da kyau. Duk lokacin da aka ambaci wata ni'ima da ma'abucin ni'iman ya maka, to an kararwa ce cewa ka duba ƙaunar da yake maka, soyayyar da yake maka, hakan kuma ya zama ƙarfin gwiwa gare ka wajen yi mishi da'a. Ba wani wadda yake da wata falala da ni'ima akan bayi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ya ce duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce daga wajen Allah ne. Wannan yasa ya ba da tsari biyu: akwai samu, akwai rashi, akwai lafiya, akwai rashin lafiya. Ba safai bayi da yawa sukan gane ni'imar lafiya ba sai in ba su da lafiya. Wani yakan gane ni'imar samu ne lokacin da ya rasa. Wani lokaci bawa yakan gane dama da Allah ke bayarwa, alfarag, lokacin da ya rasa wannan dama. To duka Allah ya samar da waɗannan nau'uka guda biyu domin ya zama ankararwa ga bayi. Wadda ya ribaci rayuwa duniya da lahira shine wadda ya ankara kuma ya yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Amma duk waɗannan abubuwa da muke yi da su zo su wuce, duk da su zo su wuce. Duk waɗannan abubuwa da muke yi da su zo su wuce. Ribarka shine damar da Allah ya baka, damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita. Idan lokacin ya zo ya shuɗe, sai ya zama ba za ka yi ɗan da na sani ba. To amma wadda ya yi wasa da damar, ya ga kamar dama ce da za ta yi ta ɗorewa tutur, to sai ya yi nadama lokacin da ya rasa wannan dama. To Ubangiji ya tunasar da mu bisa ni'ima ƙasa da Allah ya shimfiɗa mana, wadda dukkan rayuwarmu, walwalarmu, da mu da iyalanmu da dabbobinmu, harkar kasuwanmu, harkar ofis, sana'o'inmu, nomanmu, kiwonmu, duka a bayan ƙasa muke yi. Allah ce kuma kyauta na shimfiɗa muku wannan ƙasa. Ko matsuguni ne wani ya baka na shekara 1 ko 2, ya ce ka zauna, bayan wannan lokacin ka tashi, ai ya kyautata maka. Allah ya yi magana akan yadda ya kafa duwatsu a bayan ƙasa domin su tsare ƙasar daga jijjiga da tangaɗi. Ya sanya mu Bayi jinsi biyu, maza da mata. Akwai abin da ba zai yiwu ba dole sai ta janibin matan ne. Akwai abin da ba zai yiwu ba dole sai ta janibin maza ne. Inda 'ya'yan da Allah ya azurta ka da su wa kai za a bar ma aikin renonsu da goyonsu da kula da su, wahalar ba 'yan karama ba ce. Amma uwa sai ta ɗauki ɗanta ta goya daga nan sai ta tafi har bakin kura, tana tafiyanta hankalinta a kwance. Duk waɗannan abubuwa da rayuwa ke zuwa da shi, Ubangiji ya samar da haka ne domin kowane ɓangare a samu wadda zai riƙe. Allah ya sanya bacci ya zama hutu ga bayi. Mun yi bayani ni'ima da yake cikin bacci da Allah ya azurta bayi da shi. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Yana daga cikin ayoyin Allah bacci da bayi ke yi safiya da wuni. Allah ya ce na sanya baccin ya zama hutu gare ku. Duk yadda mutum zai galabaita, idan ya samu waje ya kwanta ya huta, sai wannan baccin sai ya zuƙe duk gajiyar da ke jikinsa. In zai ci gaba da wannan aikin, yau ya yi ya kwanta ya huta, gajiyar za ta tafi. Gobe ya yi ya kwanta ya huta, gajiyar za ta tafi har ƙarshen rayuwarsa. Allah ya ce na sanya wuni, waje annan nahara ma'asha, na sanya muku wuni ya zama lokacin neman abinci. Mun yi bayani ba daidai ba ne wani mai addini, malami ko ɗalibin ilimi, a ce shi ba zai tafi neman na kansa ba. Allah ya ce daga cikin hikimar samar da wuni shine neman rayuwa. Ɗaya daga cikin abin da musulunci ke faɗa da shi matuƙa shine zaman banza, mutum ya zamci ma zaune. Annabi ya ce ka ɗauki igiya ka hau dutse ka yiwo ice a bayanka, ka sauko ka zo ka kasa icen ka sayar. Annabi ya ce ya fi maka mutunci da kima a kan ka je ƙofar wani ka gaya mishi damuwansa damuwanka, ya baka ko bai baka ba, ko ya baka. Annabi ya ce ka sai da ice ya fi ya baka. Duk abin da za ka ci a duniya, duk abin da za ka ci a duniya, ko abincin ubanka ne, annabi ya ce ka ci naka ya fi alkhairi. Ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi, fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Annabi ya ce ba wani abu da bawa zai ɗauka ya kai bakinsa ya ci mafi alkhairi kamar ya kai abin da shi ya nema da kansa. Kowa ya nemo abun, annabi ya ce wadda ka nema da kanka shi ya fi alkhairi. Ya ce annabi Dawud alaihi salatu wasalam daga aikin hannunsa yake ci. To dukan wa'annan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu su, abin da yake buƙata gare mu mu yi godiya, sannan mu tashi mu zage wajen kaɗaita shi da bauta, daidaituwa akan al'amarin addini da kuma riko da addini, kyautata rayuwa bisa tarbiyya ingantacciya. Wannan zai sa bayi su haɗu da Allah a cikin farin ciki. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 17. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna yawmal fasli kana miƙata. Karatu ya sake dawowa kan alƙiyama. Inna yawmal fasli, Allah ya ce lallai ranar rarrabewa, ran da za a rabe tsakanin zare da abawa, wadda ya yi da'a da wadda ya saba, wadda ya yi biyayya da wadda ya butulci, wadda ya tsaya a kan turba na imani da wadda ya kafirci. Allah ya ce ranar alkiyama rana ce da za a rarrabe tsakanin waɗannan bayi. Inna yawmal fasli, Allah ya ce lalle ranar rarrabewa kana miƙata, Allah ya ce ya kasance wani wuni ne da aka ajiye mishi lokaci kayyadadde. Duk waɗannan abubuwa da muke yi, duk waɗannan abubuwa da muke yi, ko zagin Allah kake yi ya sa lokaci. Ko zagin Allah kake ya sa lokaci. Wannan ya ce bai yarda ba, wannan ya ce ya yi imani, wannan ya ce bai yi imani ba, wannan ya ce ya gaskata, wannan bai gaskata ba. Allah ya ce akwai lokacin da nasa da za a rarrabe.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wali kulli ummatin ajal, Allah ya ce kowace al'umma, kowane mutum, Allah ya ce akwai ajali da muka saka mishi. Wannan lokaci, wannan ajali shine ranar alkiyama. Kayi kiyamun laili, kayi azumin nafila, kayi azumin farilla, kayi sadaka, ka kyautata wa mahaifanka, ka karanta alkur'ani, ka daidaita akan sunna. Allah ya ce ka yi haƙuri, akwai ran da za a yi sakamako. Haka wadda ya kafirci ya juya baya ya yi fasadi, kai ma ka bi a hankali, akwai ranar da za a rarrabe. Wannan ranar ita ce ranar alkiyama. Inna yawmal fasli, Allah ya ce lallai ranar alkiyama ita ce yawmul fasli, ranar da za a rarrabe. Kana miƙata, wani ini ne da aka sa mishi lokaci sananne wadda za a tara bayi, sannan a rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da yake tsakaninsu. Idan kun taɓa saɓani da matarka har ta kai maza a zauna a muku shari'a, lokacin da aka zo ake mai da magana, a cikin maganganun da ka faɗa ka zage ta, amma da ka zo mai da magana sai ka noƙe, ka ƙi ambaton abin da ka faɗa, ko ita ta noƙe, za a sake wannan shari'ar ranar alkiyama. Sai dai in ta yafe ko ka yafe. Amma duk wanda ya je da hakkin wani, za a fayyace wannan abun ranar alkiyama. Wannan rana ita ce muka karanta wa idar rusulu ukitat, su ma manzanni wannan lokacin suke jira. Allah ya aiko su da manzanci, ya yi kuma rantsuwa cewa zai tambaye su akan saƙon da ya aike su da shi zuwa ga al'ummominsu. To wannan ranar su ma suke jira. Annabi ya ce wal amir alladhi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba wanda yake jagorantar mutane mai kiwo ne, za a tsaye da shi a tambaye shi, to shi ma shugaban wannan ranar yake jira. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane mai gida mai kiwo ne a cikin iyalansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tsaye da shi a mai tambaya akan wannan kiwo da aka bashi, shi ma mai gida wannan yawmul faslin yake jira. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce dukkanku masu kiwo ne, kuma dukkanku za a tsaye da ku a yi muku tambaya akan wannan kiwo da aka baku a ranar alkiyama. To wannan rana ita ce ranar da ake rarrabewa. Idan aka binciki mutum aka tabbatar da gaskiyarsa, to matsayarsa daban. Wadda aka bincike shi ba shi da gaskiya, shi ma matsayin shi daban. Haka za ka je ka ga ma'aikata guda, ma'aikata guda ana rarrabewa tsakanin maɓarnatan ma'aikatan da masu gaskiyar ma'aikatan.
Haka za a je a tada kasuwa guda, ita kasuwar a yi ta rarrabewa tsakanin 'yan kasuwan, masu gaskiyansu da masu ha'incinsu. Haka za a tara gungun malamai masu gaskiyansu da marasa gaskiyansu. Za a rarrabe, za a rarrabe. Lokaci ne da Allah ya sa sananne, lokaci ne ƙayyadadde, dukkan mu jiran wannan lokacin muke yi. Allah ya ce inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fata'atuna afwaja. Allah ya ce za ku zo jama'a jama'a, gungu gungu, haka da a iso filin alkiyama. Jama'a jama'a, tawaga tawaga, waɗannan su zo, waɗannan su zo, waɗannan su zo, waɗannan su zo. Kuma a tsakaninsu ana cire wadda suka daidaita akan wani mummunan aiki gwargwadon zafinsa da kuma sanyinsa. Idan aka ce wannan gungu ne na ɓarayi, to a cikin ɓarayin akwai miyagun ɓarayi, akwai kuma sama-saman ɓarayi. To su ma Allah ce za a sake fayyace su. Akwai waɗanda sata suke yi, akwai waɗanda suke sata su yi kisa. To idan aka tada ɓarayin duka, haka za a zo kuma a sake rarrabe su. Idan aka zo kan mazinata, akwai mazinatan da su zina suke yi da fasikai, asalin fasikan mata. Akwai mazinatan da kuma da kamammu suke batawa. Mafi girmar musifa a ce kai ka fara koya ma wata yarinya zina, bata taɓa yi ba, kai ne mutum na farko da ka fara nuna mata yadda ake zina. Ko matar aure ce kamammiya, a kanka ta fara zina da wani. Shine Allah ya ce wa yawma nahshuruhum min kulli ummatin fawjan.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Hatta idza ja'u.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu bi ayatina fahum yuzaun. Allah ya ce ranar da za mu zaluko daga cikin kowace al'umma jagororin barnan da suke cikin al'ummar wadda suka karyata ayoyinmu. Kasan akwai wadda shi haɗuwa ake yi akan shaye-shaye, akwai kuma wadda shi yake koya ma wadda ba su iya ba su fara shaye-shaye. To akwai bambanci tsakanin shaye-shayen da kake yi tsakaninka da 'yan shaye-shaye 'yan uwanka da kuma ran da ka ɗauki abin maye ka ba ma yaron da bai taɓa sha ba. To yanzu ku ne kanwa uwar gami a harkar shaye-shaye, bayan ba za ku bi Allah ba kuma da ku sa waɗansu ma kar su bi shi. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu bi ayatina. Allah ya ce za mu zaƙulo ƙwarin manya-manyan kangararrun waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, fahum yuza'un. Allah ya ce za a yi faretin su ana wucewa da su wannan bayan wannan. Hatta idza ja'u, Allah ya ce har sai sun iso farfajiyar alkiyama. Qala, sai Allah ya ce musu akadzabtum bi ayati, yanzu ku ne kuka ƙaryata ayoyina, kuka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa lam tuhitu biha ilma, bayan ba ku san ayoyin cikin su daban su ba, a bisa dalili kuka ƙaryata, kun karanta littafin ne kuka gane ƙarya ne. Amma za kuntum ta'malun, ko me kuka yi a rayuwar duniya? Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu. Allah ce kalmar azaba ta tabbata a kansu saboda bakin zaluncin su, fahum la yantiqun. Allah ce ba za su iya mai da magana a gaban Allah.
To haka Ubangiji yake, za a zo jama'a jama'a jama'a, a cikin jama'an kuma a sake ware waɗansu kangararru daga cinsu, ba manya-manyan ba. A Suratu Maryam ne yake cewa thumma lananzi'anna
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Koma ba, koma baya, fa wa rabbika lanahshurannahum.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya tsare mu.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah ya ce fa wa rabbika, Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lanahshurannahum wa shayatin. Allah ce duk zan ta da su ranar alkiyama da shedanu yan uwansu, thumma lanuhdirannahum haula jahannama jithiya. Allah ce sai in kawo su gaban jahannama. Allah ce sai in durkusar da su a gaban. Lanuhdirannakum wa shayatin thumma lanuhdirannakum haula jahannama jithiya. Allah ya ce sai in zo da su farfajiyar jahannama. Allah ya ce suna gurfani, kowa yayi kneel down a gaban Allah, gashi a farfajiyar wuta a gaban wuta. Allah ya ce thumma lananzi anna min kulli shi'atin, sannan sai mu tsince cikin kowace ƙungiya, kowace tawaga da ta zo a cikinta sai mu tsatsame ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, suwa suka fi kangarewa ma Allah. Allah ce su ma da mu tsame su, duka dai kangararru ne, to amma bai asalin shedanu kangararru. Fa wa rabbika, Ubangiji ya ce na rantse da Ubangijinka. Maganar nan akwai abin tsoro ko babu? La shuran da kuma zan ta da su da su da shedanu yan uwansu wadda suka haɗa kai akan sabon Allah. Thumma lanuhdirannahum haula jahannama Jafiya. Allah ce sai na halarto da su farfajiyar jahannama suna gurfani. Thumma lananzi anna min kulli shi'atin, sannan sai mu tsame daga cikin kowace tawaga ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wa yafi taurin kai da kin ji ma Allah. Allah ya faɗa ba, ina jin a suratul Ra'ad ne ko suratul Yunus ne ko Hud, in za a tafi wuta Allah Fir'auna yake sawa a gaba.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Yaqdumu qahu yawm al-qiyama, Allah ya ce Fir'auna zai shi gaba, shi zai je a layi, shi zai shiga gaba. Fa awradahum nar, shi zai gangara da su wuta. Eh, shi zai tsaya a gaba sai a bi shi a baya. Allah ya ce tir da wannan gangara wanda da a yi, gangara wanda ba za a sake fitowa ba, gangara wanda ba za a sake haurowa ba. To haka ne, waɗansu a ɓarnan jagorori ne, za ka samu waɗansu ma'aikata ne suna ɓarnan, kuma duk wani wadda ke kasansu shi in ya ce ba zai yi ba, shi ma za a mai sharri, dole sai ya yi ɓarnan, shi ma za a je a haɗu da Allah. Haka ne, wani kuɗin na sata ne, kuɗin na cin zali ne, wani a bakin hanya aka tare motoci aka yi ta karɓan 20-50 ɗinsu. To amma a cikin ƙananan ma'aikatan inda za a raba, wani ya ce shi ba zai karɓa ba, to shi ma zai faɗa cikin fitina. Kaga da kama kanka kiyamun laili, kai inda kai barnan kai, shi in ya ce ba zai yi ba ka bashi, amma ka tilasta mishi dole sai yayi, ko kuma ku jefa shi a fitina, to ku matsayin ku daban ne in an tashi ranar alkiyama.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi, wadda suka kafirce kuma suka kange hanyar Allah, shi ba zai bi Allah ba kuma ba zai bar wani ya bi Allah ba. Zidnakum azaban fawqal azabi, Allah ce za mu dada mai azaba sama da asalin azabar da za a yi. Shi wannan bai bi Allah ba ne, bai bi Allah ba.
Shi kuma wannan bayan bai bi Allah ba kuma yana hana wadda za su bi Allah su bi Allah, to shi ma daban ne. To haka za a zo malam, jama'a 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 jama'a, mutanen kirki jama'a jama'a, mutanen banza jama'a jama'a, mutanen kirki jama'a jama'a. Wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah ya ce wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara. Allah ya ce za a gargada kafirai a kora su zuwa ga jahannama tawaga tawaga, jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har sai sun iso bakin wutan, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin wutan. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin gidan wuta sai su ce musu alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Manzanni ba su zo muku ba suka karanta muku ayoyin Allah, suka gargaɗe ku game da haɗuwa da wannan ranar, cewa in ranar ta zo akwai tashin hankali? Ƙalubala, sai ce manzanni sun zo daga cikin sun mana bayani, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce kawai ta tabbata akan kafirai. Idkhul qila dkhulu abwaab jahannama khalidina fiha.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Bayan sun yi wannan jawabi, qila dkhulu abwaab jahannama khalidina fiha, sai a ce to ku ce ku shiga ga kofofin jahannama za ku dawwama a ciki. Fa bi'tha maswal kafirin, fa bi'tha maswal mutakabbirin. Allah ya ce tir da makoman masu girman kai. To haka su ma masu imani, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah ya sa muna cikin su.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran. Allah ya ce kuma za a yi rakiya na ban girma wanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokin Allah ilal jannati zuwa gidan aljanna zumaran, su ma jama'a jama'a. Haka da a tsinci bayan an haɗa duk 'yan aljanna mutanen kirki, to su ma da a ware su tawaga tawaga. Su wane ne 'yan ƙur'ani? Su wane ne 'yan ƙiyamun laili? Su wane ne 'yan biyayya ma iyaye? Idan aka duba ayyukan alkhairinka, duk abin da ka samu kaso mafi yawa, to sai a saka a cikin tawagar masu wannan aikin. Misalin kayi sallah, kayi azumi, kayi komai, amma a ayyukan alkhairinka sai aka samu biyayya ma iyaye ya fi kawo maka lada da yawa, to sai a saka a tawagar masu biyayya ma iyaye.
Hatta idza ja'uha, su ma sai sun iso bakin wutan, wa futihat abwabuha, already an riga an buɗe kafin su zo. Kaga na 'yan wuta sai da suka zo aka buɗe. Malamai suka ce me yasa na 'yan wuta sai da suka iso ƙofar kafin aka buɗe, na 'yan aljanna kuma an buɗe kafin su zo? Aka ce na wutan an ƙi a buɗe ne kafin su zo don kar ko komin kankantan tururi ya tafi a banza, ya kamata ya kare a kansu. Amin. Su kuma 'yan aljanna an buɗe kafin su zo. Wannan shine al'adar girmama bako. A ce sai kun zo da bako ya tsaya a ƙofa tukunna ana nemo ki, ai bai yi ba. Ya zo ya samu waje a shirye, to haka aka musu. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljanna sai su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Yau mala'ika ne yake gaya wa mutum amincin Allah ya tabbata gare shi. Ai yayi. Tibtum, kun ji daɗin ku, alkhairin Allah ya cin muku, fadkhuluha khalidin, ku ce ku shiga aljanna har abada. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Yan aljanna sai su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Ya ce in mun ji tsoron Allah, in mun bi mun yi da'a, za mu samu aljanna. Yau ga aljanna ta tabbata a ƙasa. Wa aurathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Yau ga aljanna an gadar mana da ita, muna kai kawo cikinta duk inda muke so. Allah ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon wanda suka yi aiki. Magana ne na aiki, magana ne na aiki. To haka da a zo tawaga tawaga tawaga. Allah ya sa mu je cikin hasken fiska. Allah ya sa mu je cikin hasken fiska. Yawma yunfaku fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fata'tuna afwaja, Allah ya ce za ku zo filin alkiyama jama'a jama'a, tawaga tawaga. Wa futihatis sama'u, za a bubbuɗe ƙofofin sama, fakanat abwaba, za ta zama duka ƙofofi ne a buɗe. Ba mun yi bayani za ta kekkece ba? Alƙur'ani ke. A karatunmu na jiya Allah yake cewa banaina fawqakum sab'an shidada, mun gina sammai bakwai a kanku masu ƙarfi matuƙa. A suratul mulk har yake cewa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji al-basar hal tara min futur thumma marji al-basar karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Yadda sama take da ƙarfi. Amma a suratul haqqa sai ce wan shaqqati sama'u yawma idhin, wan shaqqati sama'u fa hiya yawma idhin wahiya.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Wan shaqqati sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Allah ce sama za ta tsatsage don ta yi rauni a wannan rana. Wannan ƙarfin da aka yi ta da shi ya tafi. Yanayin alkiyama ya canza shi. To yanzu kuma haka za ta dinga tsatsagewa tana fashewa. Wagegen ƙofa haka gana ga ya balle. Shine idan sama'un shakkat, shine idan sama'un fatarat. A wani gu ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, Allah ce ran da sama za ta yi ta tsagewa tana fashewa tare da wani girgije fari kamar hadin. Wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, mala'iku da su yi ta saukowa daga sama. Duk mala'ikun da suke saman nan da su sauko. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman. Allah ya ce a wannan rana mulki na gaskiya ya tabbata ga Allah. Mulki na gaskiya. Wa kana yawman alal kafirina asira. Allah ya ce wata ini ce game da kafirai tana da tsanani, tana da tsanani. Duk wadda ranan ta cin mishi bayi da imani, Yana kan mummunan aiki, ranar tana da tsanani, tana da tsanani. Haka za ta yi ta fashewa, haka za ta yi ta fashewa. A Suratul Rahman yake cewa kaddihan, da ka tana aya? Mun gane ko? Ubangiji na magana akan yadda sama za ta fashe, fakanat wardatan kaddihan, za ta yi ja kamar fata, kai ka ce gaushi ne saman ta ɗauka. To haka za ta kasance. Yanzu fa yana ta tuna ayin.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Wa idan shakkati sama'u fa kanat wardatan kaddihan, ran da sama za ta tsage, Allah ya ce za ta yi jajawur, Allah ya ce kaman jar fata, yadda kaga ake sa ƙarfe a wuta yayi ja, haka in kaga kai da ka sama yi ja. To abubuwa sun canza, yadda ka san su sun zama ba haka suke ba. Abubuwa sun canza, yadda ka san su sun zama ba haka suke ba. To sai Allah ya ce wa futihati sama'u, za a bubbuɗe sama, fakanat abwaban, za ta zama ƙofofi ne ta ko ta ina. Wasu yiratil jibalu, za a tafiyar da duwatsu a niƙe su, fakanat saraba, sai su zama kamar kawalwalniya. Za ka ga dutsen kamar dutse, ashe kawai tudun gajimare ne. Shine watar aljibala tasabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
وترى جامدة وهي تمر مر السحاب.
Watar aljibala tahsabuha jamida, zaka kalli dutse sai ka ɗauka a sandare yake, a dunkulensa yake, yadda ake takawa a hau. Allah ce wa hiya tamurru marra sahab, alhalin shudewa yake, narkewa yake, yadda gajimare yake narkewa. Wasu yiratil jibalu fakanat saraba. Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada. Allah ya ce lallai jahannama, Allah ya ce madakata ce, tana jiran kowa. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce jahannama ta ishir kafirai riga da wani. Inna jahannama kanat mirsada, tana jiran kowa, duk abin da kai tana jiran ka. Ba akwai wata aya da Allah ce inna rabbaka labil mirsadi, Ubangiji yana jiran kowa, yana jiran kowa. Ka gama duk abin da za ka gama, Allah na jiran ka, yana madakata. Za ka je, za ka je, za ka je, za ka je. To haka jahannama tana jiran duk wani wadda ya kafirce ma Allah, wadda shi ɗabi'arsa, halinsa kafirci ne, shirka ne, bidi'a ne, sabon Allah ne. Jahannama, Allah ya ce a gaya ma, tana jiranka. Inna jahannama kanat mirsada, tana dakon kowa, tana jiran kowa, tana dakon kowa, tana jiran kowa. Lokacin da bayi za a kaɗo su, idan ta ga maɓarnata, malam, in ta ga maɓarnata, ta ga wannan kafiri ne ko fajiri ne, ɓarawo ne ko ɗan fashi ne, sai ta kama gurnani. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin.
من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango kafirai ko fajirai, min makanin ba'idin, daga can nesa, sami'u laha tagayyuzan, sai su ji tana bararraka, wa zafira, tana gurnani. Ita in dai ta ga fajiri, ta ga mabarnaci, to haka za ta dinga tumbatsa, tana gurnani, tana tafarfasa, jira kawai take a ce ta yi kansa. Za a zuba mata mutane, a zuba mata mutane, a zuba mata mutane, a zuba mata mutane, a ce mata ya isa,
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Yawma naqulu li jahannama, ran da za a ce wa jahannama halim tala'at, kin cika, ya ishe ki? Fataqulu, ita ce hal min mazid, Allah a karo min. Ta ce ina bukatan ƙari. Amin. To Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada. Duk lokacin da zaka sabi Allah, ka tuna jahannama tana nan, ba da a yi ta bane, an riga an yi ta, tana nan. Inna jahannama kanat mirsada. Allah ya ce lalle jahannama mai dako ce littagina ma'aba, ga duk wani mai wuce iyaka, mai taka dokokin Allah, ma'aba ita ce makomarsa, ita ce makomarsa. Tana dakonsa, tana jiransa, yana da gidansa, yana da ɗakinsa, yana da wajen zamansa. Duk abinda yake bukata a ciki na walakanci an tanada. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira.
أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Allah ya ce mun tanadar makafirai salasila wa aglalan wa sa'ira. Akwai sarka, akwai hankof, akwai kukumai, akwai guduman duka, duka yana nan a suratul hajji. Idan aka daki mutum da ita, to shikenan, dukan da bai taba ganin irin dukan ba. In duniya aka daka da wannan guduman, duniyan ta zama kura. Walahum maqami'u min hadid.
ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce akwai guduma na ƙarfe da aka tanadar na duka. Duk abin da mutum yake ji, in rashin kunya ne ko taurin kai ne, to an tanadi abin da da a yi maganinsa. Rufin asirin bawa kawai ya bi Allah. Rufin asirin bawa kawai ya bi Allah. Rufin asirin bawa kawai ya bi Allah. Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada littagina ma'aba labithina fiha ahqaba. Allah ya ce za su yi ta zama a cikinta dubban shekaru. Allah kaɗai ya san iya adadin zaman da za su yi a cikinta, in ma suna da imani. Wadda ba su da imani kan kalidi na fiha abada. Ita wuta, ita wannan jahannamar, idan da za a ɗauki abu mai nauyi, abu mai nauyi kamar dutse a jefa a cikinta, kafin ya isa ƙasan wutan sai ya shekara 70. Haka annabi ya ce. Idan da za a sake dutse a cikin wuta mai nauyi ya yi ta gangarawa wuta, kafin ya isa ƙasan wuta sai ya shekara 70. Saboda haka inda za a ce a jefa mutum yana fadawa a ɗauko shi, sai ya shekara 140. A ce kawai shi ana jefa shi a ciro shi, domin gangarawan shekara 70 ne, fitowan nan ma a taƙaice kenan a ce shekara 70. To balle a ce mutum zai shekara ɗaya, kuma duk ini ɗaya na lahira, duk ini ɗaya na lahira shekara 1000 ne a duniya. A duniya sai an shekara 1000 kafin a lahira a ce wuni ɗaya. Waɗansu malamai da suka fassara waccan ayan suratul ma'arij suka ce shekara 50,000 ne ma. Waɗansu suka ce shekara 50,000 ɗin na inin kiyama ne. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Ini ɗaya a wajen Allah a duniya sai an shekara 1000 kafin ya bada wuni ɗaya can. Ashe kaga duk tambelan da muke yi a duniyan nan ba wanda ya taɓa kai ko awa 3. Ini ɗaya, ini ɗaya, ini ɗaya, ba fa awa 24 ba, ini ɗaya a lahira, a duniya sai an shekara 1000 tukunne yake ba da ini ɗaya.
Idan ka buga lissafi za ka samu kowane awa ɗaya yana ɗaukan kusan shekara 80 da wani abu ne. To kowa ne ya kai awa ɗaya? Shi sa Allah ya ce ita duniyar kuna bugata, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba.
يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Innahum yarawnahu ba'ida. Allah ya ce kuna ganin mu haɗun kaman da nisa, duniyar kaman tana da yawa. Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma muna ganin haɗuwan kiyaman kurkusa ne, in ji Allah. Allah ya tsare mu. Labithina fiha ahqaba. Allah ce za su yi ta zama a cikin jahannama ɗaruruwan shekaru, dubban shekaru. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Allah ya ce ba za su ɗanɗani sanyi ba. Allah ya ce kuma babu abin sha mai daɗi. Ba shi ne mu karanta a suratul mursalat ba, in taliqu ila dhillin dhi salati shu'abin la zalilin wala yughni min al-lahab. Inuwar Allah ya ce hayaki ne, ba sanyi. Allah ya ce kuma ba ta ba da kariya daga kowane bala'i, ba ta tsare harshen wuta ya taɓa ɗan wuta. Allah ya ce la ya na fiha, idan sun shiga wuta ba su iya ɗanɗanan komai bardan mai sanyi, inuwa ce, ruwa ne, wani abu mai kwantar da hankali. To malam, ba wuta ba, wannan zafi da ake na duniya ma kaga mutum ya rasa inda zai sa kansa. La yadhuquna fiha bardan. Allah ya ce ba da su ɗanɗani wani sanyi ba, wata ni'ima ba, wala sharaba, kuma babu wani abun sha, illa hamiman, sai tafashashen ruwa, wa gassaƙa, da ruwan ɗiwa. Iya abin da ake ba ma 'yan wuta ke. Ko dai tafashashen ruwa wadda ya kai matuƙa wajen tafasa, ko ruwan ciwo na 'yan wuta da ruwan da ke darara daga farjin mazinata. A suratu Ibrahim ya ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid.
واستفتحوا كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Ci gaba.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Wastaftahu, Allah ya ce manzannin Allah sai suka nemi ɗauki da gudumawa a wajen Allah. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka taimake mu. Wa khaba kullu jabbarin anid. Allah ya ce to duk wani mai maraji kangararre, Allah ya ce ya taɓi, ya shiga uku, in dai da manzanni da ku yi. Wastaftahu, manzanni sun nemi ɗauki a wajen Allah, sun nemi gudumawa a wajen Allah. Wa kaba kullu jabbari, duk wani maraji anidi kangararre, Allah ya ce ya tabi. Min wara'ihi jahannam, Allah ya ce gaba gare shi mun ajiye mishi jahannama tana jiransa. Wa yusqa min ma'in sadid, Allah ya ce ana shayar da su daga ruwan ɗiwa. Ya tajarra'uhu, Allah ya ce za a tilasta mishi ya sha. Ya tajarra'uhu, za a tilasta mishi ya kwankwaɗi wannan ruwan. Wala ya kadu yusiku, Allah ya ce ba zai kai mai haɗiye ba. Idan ya guntsi ruwan a bakinsa kafin ya haɗiya a cikin cikinsa, wa ya atihil mautu min kulli makanin, Allah ya ce sai ya ji mutuwa ta zo mishi ta ko ta ina, duk ta inda zai ji raɗaɗi, raɗaɗin ya kai ya mutu. Wa ma huwa bimayyit, Allah ce kuma ba zai mutu ba. Idan ya kurbi wannan ruwan ɗiwan, wala ya kadu yusiguhu, kafin ya haɗiya ruwan na guntse a bakinsa, Allah ya ce wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, sai ya ji mutuwa ta zo mishi ta ko ta ina. Wa ma huwa bimayyit, Allah ya ce kuma ba zai mutu ba. Wa min wara'ihi azabun ghalis, Allah ya ce ga kuma azaba mai kauri a gabansa yana jiransa. To irin wannan ruwan ne, irin wannan ruwan ne, irin wannan ruwan ne. Duk lokacin da ya nemi ɗauki a taimake shi da ruwa, ga mugun kishi a jahannama. Wa in yastaghithu yugathu bima'in.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wa in yastaghithu, idan suka nemi ɗauki da agaji a taimake mu da abin da za mu sha, yugathu bima'in, Allah ce sai a taimaka musu da wani ruwa kalmuhuli, kai ka ce narkakkiyar dalma ce. Yashwil wujuh, dan wuta na ɗaukar ruwan kafin ya sha sai ya soye fiskarsa baki ɗaya. Bi isa sharabu, Allah ce tir da wannan abin shan. Wasa'at murtafaqa, wajen zama yayi muni, yayi muni. Wajen zama yayi muni. A suratul Rahman ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Idan aka kama 'yan wuta aka ɗaure su, Allah sai ce musu hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha al-mujrimun. Wannan ita ce jahannama da mujrimai manyan masu laifi suke karyata ta. Allah ce yatufuna bainaha wa baina hamimin an, za su yi ta dawafi tsakanin wutar da kuma tafashashen ruwa wadda ya kai iyaka wajen tafasa. Mun karanta jiya wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a'ahum. In aka sha ruwan aka haɗiya sai ya lagubar ya tsitsinka kayan ciki duka ya lalata shi. Wannan ita ce wuta. Kuma abin da muke faɗan nan da gaske ne ba da wasa ba ne, da gaske ne ba da wasa ba ne.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Innahu laqawlun faslun, Allah ya ce magana ne daki daki na gaskiya. Wa ma huwa bil hazl, Allah ya ce ba da wasa nake yi ba. Wa ma huwa bil hazl, Allah ya ce duk abin da na faɗa ba wasa a ciki. Allah bai wasa da kowa, Allah bai wasa da kowa. Wa huwa bil hazl, Allah ya ce Qur'ani na ba wasa ba ne, magana ce ta gaskiya. In Allah ce ka bari ka bari, ba maganan wasa a ciki. In ya ce ka bari ka bari, ba wasa a ciki. Allah ya ce la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa gassaqa jaza'an wifaqa. Samu cikakke inji Allah, an saka mishi da abin da ya aikata. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Allah ya ce ai rayuwarsu a duniya ba su tsoron hisabi, ba su tunanin hisabi, ba su fargabar aje a tsaye da su a gaban Allah a musu hisabi. Allah ya ce shi jefa su a wannan matsalar. Amma duk abin da ake yi ɗin nan, duk abin da ake yi ɗin nan, in mutum na tunanin hisabi, in mutum na tunanin hisabi, doctor, ka kalli abin da yake faruwa a ƙasar nan. Duk rana yadda ake gunduwa gunduwa da jama'a, duk ranar duniya. Ƙasar akwai manya, ƙasar akwai shugabanni, duk abin da ake buƙata akwai akwai. Duk abin da ake buƙata akwai akwai. In kana so ka ga iko to sai in za a ci zalinka. Haka ne. Yanzu maganan da muke yin nan, yanzu maganan da muke yin nan, kafin na shigo karatu akwai wani bawan Allah da aka ɗauke gidansa, aka shiga, aka je aka mai duka, aka daki matarsa, aka sa shi a buhu aka tafi da shi. Yanzu sun ce sai an ba su miliyan 20, kuma sun ce wallahi in ya wuce yau ba a ba su ba za su kashe shi. Haka ne.
Allah ya bashi mafita, Allah ya bashi mafita. Wani ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji in mutum ya saci allura a dukiyar gwamnati ga yadda za ta kaya. Ya ce, Annabi, ni fa ban gane wannan wa'azin ba. Ga nan hadisin a Riyadu Salihin. Ya ce, eh, ka ji da kyau, duk wadda muka bashi aikin jama'a ya je ya ɓoye allura, ba fa cok ba, allura ko abin da ke sama da allura, zai zo da shi a matsayin ɓarawo ranar alkiyama. Ya ce, to ni aikin da ka bani, Annabi, bani so, ku riƙe aikin gwamnatin ku. Annabi ya ce, gaskiyanka, ajiye aiki, bari ma in sake faɗa ka ji. Haka ne, wannan masifa, wannan masifa, wannan masifa. Mutanen nan ran da aka tsaye da ku za a muku tambaya akan jininsu, me da ku ce? Me da ku ce? Kuma kullum muna maimaitawa, gaskiya ne, duk yadda ka ji ƙasar ba ta da tsaro, su fa suna da tsaro. Gidajensu akwai tsaro, ofisoshinsu akwai tsaro, motocinsu akwai tsaro, rayukansu akwai tsaro, 'ya'yansu akwai tsaro, duk su suna da tsaro. Talakawa ne ba su da tsaro. To amma ai akwai hisabi, akwai hisabi. Wannan kashe-kashe da ake yi a ƙasar nan, wallahi ko tumaki ake kashewa Allah bai zai bari ba. Ko tumaki ake kashewa Allah bai zai bari ba. Allah ya ce innahum kanu la yarjuna hisaba, hisabi ne ba su tsoro. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Allah ya ce sun ƙaryata ayoyinmu iyakan ƙaryatawa. Abinda ke wajibi akan mu, mu tashi da addu'a. Waɗannan matsaloli mu kaskantar da kai a wajen Allah. In ya fi ƙarfin mu, bai fi ƙarfin Allah ba. In matsalar nan ta fi ƙarfin mu, ba za ta fi ƙarfin Allah ba. Ba za ta fi ƙarfin Allah ba. Da sisa ce daban-daban, makiya addini, makiya al'umma, makiya ƙasan, duka sun sa ƙasan a gaba. Duka sun sa ƙasan a gaba. To idan aka samu kuma wawaye wadda ba su fahimci me ake ciki ba, sai ga su ma suna neman su sake rura wata wutar a inda suke. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ya ce komi da komi mun kididdige shi a cikin littafi, inji Allah. Duk abin da ake yi ne. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Karami da babba, Allah ce mun rubuce shi sadara sadara, sadara sadara, mun rubuce shi sadara sadara. Fazuku, Allah zai ce ku ɗanɗana, falan nazidakum illa azaba, ba abin da za mu ƙara muku in ba azaba ba. Sassauci Allah zai ce babu. Fazuku, ku ɗanɗana, falan nazidakum illa azaba, ba abin da za mu daɗe ku da shi, Allah ce sai dai azaba. In kun ga wani abu zai faru, to ƙara azaba za a yi, amma ba rage ta za a yi ba. Allah ya tsare mu da wuta, Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.